Na huɗu shine niyya. Kada mu mance niyya. Niyya tana da girman gaske a azumi. Manzo Allah ya ce ba a amsa aikin bawa sai da niyya. To niyya a azumi sharadi ce kuma rukuni ce. Sharadi ce, dole sai kayi niyya kayan azumi da daddare, daga faɗawar rana kayan ketowa alfijir, sai ka kwana da niyya kayan azumi. Kaga sharadi ce. Sannan kuma in ka ɗauki niyyar nan ta azumi, dole sai ta kasance tare da kai tun daga yin sahur har zuwa shan ruwa. In ka karya niyyar ka, azumin ka ya karye. To niyya tana da muhimmanci, mu ba ta muhimmanci, mu yi ƙoƙari shine mu yi jazm, za mu azumci azumi na watan Ramadana tun farkon azumin watan Ramadana, kuma a kowane dare mu dinga jaddada niyya. A zuciya ake yin ta da ikhlasi, ba sai ka furta ba a baki, ka gayawa kanka cewa zan yi azumi gobe na watan Ramadana, kuma ka zauna akan haka. Allah ya taimaka, Allah sai alkhairi. Ba ya zo a hadisi cewa dukkanin mutumin da bai kwana ba da niyyar shi kafin ketowa alfajir bai da azumi, wanda kuma malamai duka sun taya akan cewa azumi na farilla lallai tabbas in mutum bai kwana da niyya ba, ba shi ba azumi. Amma na nafila an baka dama da tsakar rana ka niyya ta azumi in dai baka ci ba baka sha ba. Amma na farilla dole sai ka kwana da niyya. Sannan kuma 'yan uwa mu san da.